Bismillahirrahmanirrahim. Sai na ga bayanki. Babi na 8. Ranar Amma ta aike ni gidan wata ƙawarta, sai na gansu a jingine suna shaye-shaye. Yana gani na ya ce min ke zo nan. Kar na ja labarin da tsayi. A ranar ya raka ni har gida, don ba yawaitar waya a lokacin, kuma ko da da waya yayyena na san ba za su siya min wayar ba, tunda suna ganin ban kai na riƙe waya ba. Duk da akwai sa'o'ina da na san a lokacin sun yi aure, amma na lura Amma tana so ta ga ko sakandare na gama, sai dai a yadda muka kama soyayya da Rabi'u, ba na jin zan iya gama secondary school ba mu yi aure ba. Kuma shaye-shaye da rashin aikinsa bai dame ni ba, tsabar son da nake masa. Ko tasowa muka yi daga makarantar sai na biya na gan shi a shagonsa. Tun ina ɓoye-ɓoye har sai da yayyena suka gano soyayyar da muke yi da Rabi'u, da kowa ya san ɗan shaye-shaye ne, kuma har ɗan sace-sace ma wani zubin yana haɗawa. Tuni Yaya Nura ya zo har gida ya yi ta min faɗa yana nawa nake da zan tsaya kula samari, a samarin ma na rasa wanda zan kula sai Rabi'u da ake cewa Rabs. Amma har da kukanta a lokacin ta ce ita dai da na jawo mata magana tun ina ƙarama ta gwara a cire ni daga makarantar, a aurar da ni. Abu kamar wasa makahon so ya rufe min ido. Bana ji bana gani kamar wacce aka yi wa asiri. Ko wuta Rabs ya ce na shiga zan iya shiga, saboda sai na faranta masa. A yanzu ya kai ya ma ɗauke ƙafa daga zuwa gidanmu, balle yayyena su masa tijara. Ni nake zuwa har shagonsa. Rabi'u kuwa ya yi amfani da wannan damar ya rinƙa taɓa jikina, duk da ba na so, na san kuma Amma ta ce ba kyau, don kar na ɓata masa rai haka nake barinsa yake taɓa ni. Tun ba na son abin da yake min har dai na zo na fara jin daɗi, don ko Amma ta yi barci satar jiki nake yi. Na je shagonsa, sai 12 na dare na dawo. Kuma ko Ammi ta ga dawowata ba za ta dake ni ba, sai dai ta yi ta kuka tana Allah ya shirye ni. A haka na tafi shekara 16, makarantar ma ba zuwa nake ba, don shagon Rabs nake zuwa. Rabs kuwa har ɗauke-ɗauke ya sa na fara yi wa Ammi, idan har ta ajiye kuɗi zan ɗauka na kai masa, sai ya yi ta ce min na tambayi yayyena kuɗi na kawo masa. Haka na rinƙa yi. Wata rana Yaya Sa'id ya gano abin da nake aikatawa, ya min dukan tsiya ya hana ni fita ko nan da ƙofar gida. Ya ce wa Ammi ta bar shi ya tafi da ni, tunda ba ta iya min duka, balle faɗa. Amma ta hana akan ba ta so na je na takura wa matarsa, balle sirrin cikin gida ba za ta so matarsa ta san halin da nake ciki ba. Kafin ya tafi kuma ya hau rarrashina, yana min nasiha, da idan na taso a haka ba namijin arzikin da zai aure ni. Idan ma auren nake so na rabu da Rabs na samu wani. Ni kam a lokacin maƙiyana ne kawai zai ce na rabu da Rabs. Bayan ya tafi Amma ta ɗora da min nata nasihar. Wai abin da na yi fa shi Kishatu za ta taso tana yi. Na rufa mata asiri ta aurar da ni. Ni dai kukan dukan da Yaya Sa'id ya min nake, don na tsani a taɓa lafiyata. Ammi na kwanciya na saci jiki na tafi shagon Rabs. Ko tsoro ban ji ba. A ranar Rabs ya raba ni da budurcina, ya kuma ɗirka min kayan maye. Daga lokacin Rabs ya maida ni kamar matarsa, ya kuma koya min shaye-shaye. Yanzu ba na ganin kowa da gashi, ƙazamin halin da na shiga kenan.
Rabs yana ga na gama masa amfani ya juya min baya, ya samu wata budurwar, wanda wannan yaudarar da ya min ya sa na ƙara riƙe shaye-shaye, wanda ko namiji ba zai faɗa min shaye-shaye ba. Yanzu abina a fili nake yi ma ba a ɓoye ba. Ammi ina ga silar hawan jininta kenan. Wata 2 da rabuwarmu da Rabs Amma ta gano ina ɗauke da juna biyu. Tun da nake da Ammi, ban taɓa ganin abin da ya ɗaga mata hankali har haka ba. Ta yi kukan ta yi mai har da yayyena. Aka zauna zaman mitin, don yanzu ma ba da dukan nake ji ba. Aka ce a zubar da cikin. Amma ta ce ita tana tsoron a samu matsala wajen zubar da cikin. Na jefa yayyena a cikin baƙin ciki da mahaifiyata ban damu da cikin da nake da shi ba. Na ci gaba da kula ƙananan samari. Cikina na ta fitowa. Cikina na wata 5 Anty Ama da dama ba ta ƙasar sun tafi yawon shaƙatawa da mijinta ta duro garinmu, don duk halin da ake ciki ba ta sani ba, amma tana yawan yi min aike da yayyena da take aiko musu kuɗi. Kishatu ce kawai na ga ba ta taɓa yi wa aike ba. A ranar da ta zo ina ɗaki ina shaye-shayen da na saba, ga uban ciki a gaba, ba abin da yake yaye min damuwata sama da shaye-shayen nan. Anty Ama na gani na ta saki salati, ita ma Ammi cikin kuka ta hau labarta mata halin da na jefa kaina da yadda take jin kunyar fita, don ba wanda bai san halin da nake ciki ba.
Ai take Anty Ama ta rufe Amma da faɗa kamar za ta dake ta, wai duk abin da na aikata ai laifinta ne, tunda ba ta iya sa ni balle ta hana ni. Da a ce tun lokacin da ta ce ta bar ni ta tafi da ni, ai da duk haka ba ta faru ba. Ita a yanzu ko nawa ne za ta kashe ta zubar da cikin nan, in ya so sai ta tafi da ni. Ai nan fa Amma ta ce ba da ita ba, ta ya ciki ya tsufa za a ce za a zubar da ciki? Ai ta haƙura kawai, idan na haihu sai ta tafi da ni. Tunda an san gidan su Rafs, sai a kai masa abin da na haifa. Anty Ama ta ce ba ta san zance ba. A ƙarshe sai da aka haɗa mitin da yayyena, da ƙyar da ƙyar aka shawo kanta a kan ta bari na haihu ɗin dai. Bai dace a zubar ba. Anty Ama ba a son ranta ba ta ce ta ji. Ta yi kwana 3 ta koma, suka lissafa watan da zan haihu a kan za ta dawo a wannan lokacin. Haka kuwa aka yi. Cikina na shiga wata 9 Anty Ama ta duro. Duk yadda ta so na daina shaye-shayen da ake son hana ni ta ƙarfin tuwo na ƙi na daina. Ranar Laraba wajen 1 na dare na fara naƙuda gadan-gadan. Anty Ama ta so kai ni asibiti, Amma ta hana. Tana zuwa asibiti kamar tonon asirinmu ne, don haka a bar ni na haihu a gida. Bayan dogon naƙuda wajen ƙarfe 4 na haifo santaleliyar 'yata mai kama da ni sak. Tana durowa na ji duk duniya ba halittar da nake so sama da ita. An gama goge mata jiki cikin zumuɗi na miƙa wa Anty Ama hannu don ta ba ni ita, don ita ce a tsaye a kaina. Sai dai Anty Ama sai ta ƙi miƙo min ita, sai na ga ta goya ta ta yi ƙasa-ƙasa da muryarta, yadda Amma da ke ɗakinta ba za ta jiyo ta ba tana, "Ƙanwata ba na so na ba ki jaririyar nan har ki ji son ta a zuciyarki. Ina so mu bar garin nan nan da jibi, zuwa zan yi na yar da jaririyar nan, don wallahi barinta a raye zai rushe miki rayuwa." Duk da jirin da nake ji ban san sadda na miƙe tsaye na riƙe ta ba ina, "Anty Ama kar ki min haka, tunda har na iya dakon cikinta na haife ta ki bar min ita ba sai kin yar da ita ba. Ina son ta Anty Ama, don Allah kar ki yar min da 'ya." Sai ta haɗa rai tana, "'Yar gaba da fatiha za ki ce kina so Rashiƙa, wai kina da hankali kuwa, ko shaye-shayen da kike yi ya taɓa miki ƙwaƙwalwa? Ta ya za ki yarda ki haɗa jini da ɗan shaye-shaye, ɗan tasha ɗan iska? Yau da a ce babanta ma wani ne, da da dama-dama, babanta fa ɓarawo ne ɗan shaye-shaye. Rashiƙa ba ki san barin yarinyar nan zai zame miki barazana ba? Wane namijin arziki ne zai yarda ya aure ki idan ya ji labarin kin taɓa haifar 'yar gaba da fatiha? Kin san barin yarinyar nan a raye illa ne. Ki bari na je na yar da ita, ko na shaƙe ta da filon nan jibi sai mu ɗauki hanya, mu koma Najeriya. Na kilar da ke ƙanwata, ke matar manya ce ba matar 'yan shaye-shaye ba." Girgiza kaina kawai nake ina riƙe da jaririyata ina, "Ba zan iya bari ki yar min da ita ko ki kashe ta ba, ki bar min abata Anty Ama." A taƙaice da ƙyar Anty Ama ta bar jaririyar, ta sha alwashin ba zan ba wa jaririyar nono ba, ban sani ba ko don ita ce babba. Duk abin da ta ce yayyena ba su Musa mata. Don washegari haka ta naɗe jaririyar da na saka mata Marwanatu, ta kai ta gidan iyayen Rafs, ta yi musu rashin mutunci ta haɗa da rantsuwar duk inda ta ga Rafs sai ta ɗaure shi. Yayyena su ma suka goyi bayan abin da ta yi. Ni kuwa na ci kukana na gode Allah, don har ga Allah ban so ta raba ni da 'yata ba. Kwana 2 a tsakani muka ɗauki hanyar Najeriya, wanda shi ne karo na farko da na taka ƙafata Najeriya. A lokacin yaran Anty Ama uku ne, akwai Bashir, Zara sai Kubura. Ko da muka ƙarasa gidanta sakin baki na ina kallon daular da Anty Ama take ciki, ita kuwa sai dariya take min, tana na ba ta sati 2 kacal na ga yacce zan dawo. Tana da 'yar aiki a lokacin. Wani haɗaɗɗen ɗaki ta kai ni tana wannan shi ne ɗakina. Bayan na yi wanka na ci lafiyayyen abinci, ko ɗakin yaranta bai kai nawa ba. Har ga Allah Anty Ama tana bala'in sona, tana ji da ni. Don kwana 3 kawai na yi ta jido min man shafawa da sabulu masu kyau, banda kaya da ta siya min mai tsada. Ko kaɗan ba ta wasa da abin da ya shafe ni. Canji wuri da hutu da na samu ya sa nan da nan na fara canzawa, ashe gyara ne ban samu ba. Yadda take kula da ni ya sa na fara rage damuwa Marwanatu da na saka a raina. Shaye-shayen ne dai nake yi a ɓoye, don na saba. Sai dai Anty Ama ba ta san ina sha ba. Wata ɗaya da dawowa na ta maida ni makarantar firabet. Na fara daga JSS 2, don ƙwaƙwalwata empty ta koma. Wata 3 a tsakani maza suka fara dafifi a kaina, kamar su cinye ni, mazan kuma masu kuɗi. Anty Ama ta ce haram zan kula samari ba yanzu ba, ni matar manya ce. Idan na ɗan yi kwalliya haka za ta yi ta bi na da ido tana, ai ita ba ta ga wanda za ta ba wa ni ba Za ta ci kuɗi a kaina. Idan ta faɗi haka a lokacin ba na ganewa. A haka rayuwa ta rinƙa tafiya samari kamar su cinye ni, masu kuɗi, wanda ko a mafarki ban kawo yadda na wulaƙanta rayuwata za a samu mai sona ba, har da masu yi wa Anty Ama hidima suna kamun ƙafa a wajenta a kan na saurare su, amma Anty Ama fir ta ƙi. A zaman da na yi a gidanta na gane ita take juya mijin, kuma duk kishiyoyinta ba sa gidan an sake su, don har labari take ba ni, ba ta duba tazarar da ke tsakaninmu, komai kwashewa take ta faɗa min.
A irin wannan lokacin, Yaya Nura ya kira a kan Amma ba lafiya sai dai a kwantar a tayar. Hankalinmu ya yi bala'in tashi, don ita kaɗai ta rage mana. Washegari muka ɗauki hanya. Ammi kamar jiran isowarmu take a uwar ɗaki muka same ta, yayyenmu zagaye da ita. Tana gani na ta saki murmushi ta miƙo mana hannu ni da Anty Ama. Muka miƙa mata muna hawaye. Ta kalli Anty Ama tana, "Allah ya miki albarka Amabuwa. Allah ya saka miki da mafificin alheri. Ko yanzu na mutu na san za ki iya kula da ƙannenki. Don na ga Rashiƙa ta canza kamar ba ita ba. Alhamdulillahi. Amabuwa don Allah ga wani amanar nan. Ina sake baki na Kishatu. Na kamar baya-baya kike da ita. Bayan nono ɗaya kuka sha. Kar ki manta ba ta da kowa sai ni. Kuma nono ɗaya kuka sha. Yadda kike ji da Rashiƙa ita ma don Allah ki ji da ita. Ki tafi da ita, ita ma ƙanwarki ce. Ba ke kaɗai ba har da su Nura da Rashiƙa. Ku riƙe min Kishatu da amana. Don Allah kar ku yarda wani abu ya raba kanku. Ku taimaka min ku haɗa kanku, Allah ya yi muku albarka. Amin kawai muke cewa jikinmu a sanyaye, don kamar wasiyar Ammi ke ba mu. Awa 2 kuwa a tsakani Amma ta amsa kiran Allah. Haka muka runguma juna ni da Kishatu, da lokacin ita ma ta fara zama 'yan mata. Muka ci kuka muka gode Allah, aka kai Amma gidanta na gaskiya, aka hau zaman makoki. Bayan sadakar bakwai muka fara shirye-shiryen komawa. Na so sai an yi 40 Anty Ama ta hana ta ce tafiya za mu yi. Ana saura kwana 2 mu tafi na saci jiki na je na ga Marwanatu da take da shekara 2 a lokacin. Babanta ma a yadda nake jin labari yana kulle. Iyayensa dai mutanen arziki ne. Sun riƙe min 'ya da amana, suna kuma son ta. A irin kuɗin da nake tarawa na damƙa wa kakarta na masa sallama. Ko da na koma gida haka na ga Kishatu ta raɓe a jikin bango tana ta kuka. Wai ashe Anty Ama ce ta ce Yaya Nura ya riƙe ta a wajensa, ita ba za ta tafi da ita ba. Ni ma har ga Allah ba haka na so ba. Na so mu tafi da ita. Ban san mai yasa Anty Ama ke nuna mana bambanci ba. Su kansu yayyena don ba yacce za su yi da ita ne. Muna ji muna gani muka baro Kishatu a can. Muka dawo, na ci gaba da zuwa makaranta. Anty Ama na ƙara gogar da ni. Duk inda za ta je hannuna na cikin nata, ko biki ko suna. Duk wani kaya na yayi mai tsada idan ya fito sai ta siya min. Samari kam har layi suke yi a ƙofar gidanta. Amma fir ta hana ni kula su. Ban san dalili ba. A lokacin kuma ba abin da nake so sama da ina gama makarantar na yi aure, don auren nake so. Anty Ama ban san yacce zan kwatanta halinta ba dai, amma bayan mijinta gani nake tana hulɗa da maza, ta yi ta abu kamar 'yar bariki. Duk da ni rayuwar da na yi, za a iya cewa a cikin duhu da rashin hankali na yi, amma da na ƙara wayo na san ba daidai na yi ba. In dai mijinta baya gari haka maza da mata za su yi ta tururuwa, suna zuwa, tana ganin sun zo za ta ce na shige ɗaki, kar na sake na fito. Ban san dalili ba dai. Wata rana ina ɗaki na jiyo hayaniyarta da mijinta, da na san baya gari ƙila a cikin dare ya dawo, har zan fita na fasa, kuma ina ganin faɗa ne na mata da miji. Ƙarfe 4 na ji ta fasa ihu muka fito ni da yaranta. Muna zuwa ɗakinta muka ga tana burburwa wai Alhaji ya mutu. Zuciyarsa ce ta buga. Na ji mutuwar mijinta don yana da kirki ba laifi. Haka aka yi zaman makokinsa. Sai a lokacin na ga ashe yana da manyan 'ya'ya. Wata 5 a tsakani wata rana ta shigo bakinta a washe tana na tashi yanzun nan na shirya, zan yi baƙo. Ita ta samo min miji mai bala'in kuɗi da zafi. Ni dai da ido kawai nake binta. Har ta zaɓo min kaya ta warware min gashina ta hau shirya ni. Anty Ama. Hawayen da ya zubo mata ta share zuciyarta na wani irin zafi. Tunda ta ji kalar zagin da Rashiƙa ta mata, don ta kasa yarda wai Rashiƙa ce yau za ta iya butulce mata. Ta juya mata baya, bayan duk abin da ta yi mata, da wahalar da ta sha a kanta. Ta ƙara share hawayenta tana tuna yacce ta ɗauko ta daga can Nijar.
Ta rinƙa kashe kuɗi a kanta, wanda da fari tana mata ne saboda ƙanwarta ce uwa ɗaya uba ɗaya. Daga baya kuma sai take ganin wannan wata damar ce ma da za ta rinƙa samun kuɗi a kan Rashiƙan, don a rayuwarta tana mugun son kuɗi, da za ta iya komai a kan kuɗi. Shi ya sa sai da ta san yacce ta shiga ta fita, daga lokacin da ta yi aure ta rinƙa hulɗa da manyan mutane, ko kaɗan ba ta hulɗa da waɗanda ba su da shi. A haka ma mijinta Alhaji Mamman gani take yi ba shi da kuɗi sosai, ko yana da kuɗin ma hidimar sauran matan nasa da 'ya'yansa zai saka ba za ta na samun yacce take so ba. Haka ne ya sa ta shiga ta fita, ta mallaki Alhaji Mamman. Ya zamana duk abin da ta ce tana so jiki na rawa zai yi mata. A lokacin da ya aure ta yana da wani ƙaton gida da ya haɗa matansa. Girman gidan ya sa kowacce za ta iya rayuwarta ba tare da ta san wata na gidan ba. Ita kuma ya saka ta a wani madaidaicin gida. Tana mallake shi ta nuna masa ita gidan take so ya maida ta, ita kaɗai kuma. Jiki na rawa ya kori matan nasa ya maida ta ita kaɗai. Ta biyu da ta ukun suka ga ba za su iya ba, don a wannan ƙaramin gidan ya ce su zauna ɗaki guda-guda, da su da yaransu. Abinka da wanda ba a hayyacinsa yake ba. Suna tada rigima ya sake ta ta biyu da ta ukun, bayan kowacce tana da yara wajen biyar-biyar. Uwar gida ta ci gaba da zama da shi tana haƙuri, ta riƙe 'ya'yan kishiyoyinta a ƙaramin gidan. Nan ma Anty Ama sai ta ga hakan bai mata ba, sai da ta san yacce ta fitar da ita, ya rage ita kaɗai ce a gidan. Ko tsinke ta ajiye bai isa ya tsallake ba. Albashinsa da kuɗin kasuwa ma hannunta yake zuwa. Jin daɗi ya zauna mata, kasancewar su buzaye ya sa take da farin jini, ga kuɗi ga kyau. Masu kuɗi ma so suke su ga suna mu'amala da ita, don har wasu ba sa yarda tana da aure. Da wannan damar ta san manyan mutane maza har matan, don ba yadda za ta yi ne da har masu kuɗin ma wanke su za tana yi. A madadin ita ta yi bariki sai ta zama dillaliya. Duk wani mai kuɗin da yake son ya huta za ta nemo budurwa ko bazawara, ta kashe mata kuɗi wajen gyara a biya ta kuɗi mai bala'in yawa. A taƙaice dai tana haɗa connection. Ta kuma lura mazan suna da bala'in son mace kyakkyawa. Haka ne ya sa ko da ta ɗauko Rashiƙa, sai take ganin ai bayan ma jininta ce za ta iya gyara ta ta samu kuɗi da ita. Tunda a can ma ta wulaƙanta kanta, ta ba wa kanta ɗan shaye-shaye, har da haihuwa ma. Ma'ana ba mai yarda ta yi wannan rayuwar. Sai dai ba ta jin za ta iya yarda Alhazawan su cinye mata ƙanwa, za ta sama mata na aure, kafin ta samu na auren za ta rinƙa cin kuɗinsu. Da wannan ƙudurin ta zage bakin aljihu ta rinƙa kashe wa Rashiƙa kuɗi. Kamar yadda ta yi zaton Rashiƙa nan da nan ta yi wani irin kyau, ko ita ba ta gajiya da kallonta. Duk da zama ta fi Rashiƙan kyau, ƙiba ne ita ya ɗan rage mata kyau. Tuni ta maida Rashiƙa jakarta, duk inda za ta je hannunta na cikin na Rashiƙa, da take siya wa kaya masu bala'in tsada. Ta kuma samu yacce take so, don sosai ake rawar jiki wajen nuna mata son Rashiƙa da ake, don har maganin farin jini ta ƙara karɓo mata. Ba kuma ta ba su fuskar da za su nemi Rashiƙa da lalata ba, don so take wani mahaukacin mai kuɗi ya zo ya aure ta. Ta kuma lura Rashiƙa ba ta da wayo sosai, za ta samu yacce take so da ita. Duk wani taro na manyan mutane sai an gayyace ta, idan za ta tafi sai ta tafi da Rashiƙa. A irin wannan lokacin aka gayyace ta taron buɗe wani katafaren shagon Alhaji Wada. Tana jin sunansa amma ba ta san shi ba. A ranar ta so tafiya da Rashiƙa, Rashiƙa ta ce ita ba ta jin daɗi. Ba a son ranta ba haka ta tafi ita kaɗai. Duk abin da take da sintiri da maza da mata suke a gidanta, mijinta na kallo ba bakin magana. Ƙiri-ƙiri ta maida masa yara marayu, don ba su isa ma su doso gidanta ba. So take ta raba shi da kowa, yacce za ta mallake komai. 'Yan uwansa kuwa tuni suka ma haƙura da zuwa gidan. Ko da ta je taron hankalinta tashi ya, don ba ta taɓa kawowa Alhaji Wadan na da shegen kuɗi haka ba. A kuma yadda take jin labari an ce yana da ɗan tsalle-tsalle, matarsa ɗaya, ya ce yana so ya ƙara aure, amma sai ya samu mai zafi. Haka ta zauna ta ji gwalagwalai tana kallon yacce manyan masu kuɗi ke kai da kawowa. Ita kam ban da yaranta, da ba abin da zai hana ta kashe aurenta ta asirta wani ya aure ta, don a masu kuɗin da ta sani yanzu Alhaji Mamman talaka ne. Da yaranta mata Kubura da Zara sun ɗauko ta, ta san da ta ci kuɗi a kansu sosai. Sai dai duk ba su ɗauko ta ba, suka ɗauko Alhaji Mamman har baƙin. Sai Bashir ne ma ya ɗauko kalarta.
amma kamanninsu ɗaya da babansa. Kallon Alhaji.
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fiddo muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.